Bismillahirrahmanirrahim. Amincewar rai, babi na 34. Kasa magana ta yi, ya mata murmushi ya ce, "Bari na je, take care." Ya juya ya shiga motar shi ya ja ya bar wajen. Ta bi motar shi da kallo ta madubi har ya fita daga building ɗin. Takardar ta sa hannu ta ɗauka tana kallo, ƙirjinta na bugawa tun ɗazu. She couldn't find the courage and confidence na cikawa, but maganganun da baban Yasir ya mata gave her the confidence. Sai kawai ta shiga cikewa, ta cika ta yi signing, ta fito ta shiga ciki ta ba matar. Ta karɓa ta kalli Hauwa ta yi murmushi, ta yi signing, ta yi stamping, sannan ta tashi ta ɗauki wani envelope na shari'a court ta yi rubuce-rubuce, ta yi sealing, ta ba ma Hauwa ta ce, "Give it to your husband. Za mu ganki on the 20th na this month. Yau 9th." Ta sa hannu ta karɓa ta wuce ƙofa, har ta ɗaura hannu za ta buɗe matan ta ce, "In case you have a change of heart." Ta juyo ta kalle ta, matan ta mata murmushi ta ce, "You can always withdraw application ɗin, okay?" Ya maka ta kai ta yi kaɗan ta buɗe ƙofar ta fita. Tana fitowa ta wuce mota ta shiga ta ja motar ta bar wajen. Ba ta so ta ma koma gidan, but tana zuwa gidansu baba zai fara maganganu. Wani cafe ta tafi ta shiga ta yi order sa kofi da croissant ta sha. Ta kasa ma cin croissant ɗin. Sannan ta tashi motar ta shiga ta zauna ta ciro namban DIG ta kira shi. Har ya katse bai ɗaga ba, sai can ya kira ta ya ce, "Miss Hauwa, yanzu ta zama Mrs. Ibrahim." Ta ce, "Sir, ina kwana, ya kuke, ya aiki?" A hankali ya ce, "Fine. Ya hope kina lafiya." Ta ce, "Sir, I wanna make inquiry ne, zan iya resuming aiki ko dole sai na exhausting leave ɗina?" DIG ya ce, "As far as I know, you can always resume aiki anytime idan kina so. Kawai dai hutun da aka baki hutu ne na aure. If you feel you don't need it, zaki iya dawowa. We can't force you to take a leave idan baki so." Dan murmushi ta ce, "Sir, zan dawo aiki gobe insha Allah." Kai tsaye ya ce, "Allah ya nuna mana." Ya katse wayan ya ajiye, kawai ta tada motar ta tafi park. Ba ta so ta koma gida yanzu, she just needs fresh air. Baba na zaune a ƙofar gida yana duba wani littafi, Umdatul Ahkam. Ya ga mota na zuwa, da sauri ya tsaya ya ɗago kanshi. Ganin motan Khalil ya sa ya miƙe yana washe baki. Parking motan Salman ya fito, baba ya shiga leƙa motan. Salman ya ƙaraso wajen cike da girmamawa ya ce, "Ina kwana, baba?" Baba ya ce, "Sannun ka, a ban ga Ibrahim ba, ban ga Hauwa ba." A natse Salman ya ce, "Oga ya ce na kawo ka, yana asibiti ne." Da sauri baba ya buɗe idanu ya ce, "Subhanallahi, me ya same shi?" A natse Salman ya ce, "Oga bai bani izini na sanar da kai komai ba, ya dai ce na kawo ka." Baba ya ce, "Mu je." Buɗe ma baba bayan mota Salman ya yi, ya taimaka mai ya zauna, ya ajiye ƙarafunan shi, sannan suka wuce har zuwa asibitin. Ya sake fito da baba suka yi ciki har zuwa oncology ward. Gaban wani special ɗaki da ke cikin wani ɓangare daban kamar flat, Salman ya buɗe ƙofa baba ya shiga ciki, gaban shi wani mummunan faɗuwa. Khalil ya gani da hospital gown a jikin shi, an sa mai baƙar safa a ƙafafu, ga drip da wasu yellow water, an maƙala mai wasu abubuwa da dama a ƙirjin shi. Yana kallon baba da ya dakata ya tsaya cak ya kasa motsi, 'cause babu wanda ya sanar da shi Ibrahim ba lafiya, and kana ganin Khalil zaka ga kaman ya daɗe ba lafiya. Idanun shi sun yi ja sun kumbura. Hannu ya miƙa ma baba a sanye ya ce, "Baba." Wani kalan ajiyan zuciya baba ya sauke har ƙirjinsa na motsi, ya taho ya tsaya gaban gadon ya ɗauko duko da kanshi yana kallon fuskan Khalil sosai ya ce, "Ibrahima na, menene yake damun ka? Me ya same ka? Wannan mashinan da ƙarafunan da ƙwanƙwalatan nan da aka maƙala maka a ƙirji duk na menene su?" Murmushin ƙarfin hali ya mai ya ce, "Ba wani abu ba ne baba, kar ka damu." Muryan baba har rawa yake ya ce, Ina matarka, ina Hauwa? Me yasa kai kaɗai ne a nan, ina take?" Murmushi ya sake ma baba ya ce, "Na bar ta a gida, ban sanar da kowa ba. Ban so su damu, kai kawai na sa a kawo min." Hannu baba ya kankame ya ce, "I am scared baba, tsoro nake ji." Hawaye ne suka shiga taruwa a idanun baba. Ya juyo ya kalli Salman da ke wajen, bakin shi na rawa, cikin tsananin tashin hankali ya ce, "Wai me yake damun ɗana ne?" Hannun shi Khalil ya taɓa, hakan ya sa baba ya juyo ya kalle shi. Cikin wani kalan sanyin murya ya ce, "Baba, na taɓa yin kansa da ina yaro, tun ina ɗan shekara 8, sai da na kai 13 14 na warke, ciwon ya rabu da ni." Sosai ƙirjin baba ke bugawa. Khalil ya ce, "Kwanan nan I've been having signs and symptoms na ciwon, ina yawan suma. Yau na suma and ban jin daɗi, shine nake so na yi running test yanzu." Muryar shi na ɗan rawa ya ce, "Baba, I am very scared." Kawai baba runguma Khalil yayi kamar ɗan yaron shi, ya ɗago shi yana saka shi a jikin shi sosai. Kawai kukan da Khalil ya daɗe yana riƙewa ya saki a jikin baba. Jin yadda baba ya sa shi a jikin shi, Salman ya juya ya fita daga ɗakin ya rufe musu ƙofa. Baba na jin yadda yake kuka a jikin shi sosai, cikin murya mai rauni ya ce, "Baba, kansa azaba ne, ban so ya dawo. Ban so na mutu yanzu, ina so mu haifi yara ni da Hauwa. Gidanmu babu mutane, I don't want to die baba, 12 children nake so." Kai baba zuciyarsa ya tsinke, it takes a lot from him ya hana kanshi kuka gani yadda Khalil ke yi. Yaron da ya sa a kawo shi don ya bashi ƙwarin gwiwa sai shi ma ya karaya a gabansa. No, kankame sai yana patting bayansa ya ce, "It's okay, kaji, ya isa. Babu abin da zai same ka, babu ciwon da Allah ya halitta a duniya face ya yi maganinsa. Babu abin da zai same ka, kaji?" Yana ma baba kai yayi.
Ya tattaro rigan shi ya kai kan fuskan shi yana share mai fuska. Khalil sai ajiyan zuciya yake saukewa. Daidai dakta na shigowa ɗakin tare da nurses ya ce, "Ok, an kawo Baba, shine Baba from all indications." Dakta ya kalli Baba cikin Turanci ya ce, "Baba, patient ɗina ya ƙi yarda a yi test wai sai ka zo." Duk da Baba bai iya Turanci sosai ba, but ya gane abin da Baturen ke faɗi. Dakta ya sake kallon Baba ya ce, "Ready?" Kama hannun Khalil Baba ya yi gangam ya ce, "Yes doctor, ready." Gungura gadon aka yi, Baba na riƙe da hannun Khalil suna tafiya saboda sandar da yake amfani da shi har zuwa wani ɗakin da za a sa Khalil a mashin. Wani abu kamar basket Baba ya ga ana sa ma Khalil a kai, sannan aka ce, "Baba, ka sake shi." Kallon Khalil Baba ya ce, "Ina nan, ba zan je ko ina ba, ka ji? Kar ka ji tsoro." Yana mai kai yayi a hankali ya ce, "Baba, kar ka je ko ina." Ya gyaɗa mai kai. Baba ya kalli doctor ya ce, "Is machine hot?" Zafi, fire, wuta wuta. Murmushi doctor ya ce, "No Baba, he will feel a little uncomfortable but no pains, I promise." Juyawa Baba ya shafa fuskan Khalil ya ce, "Ka ji likita ya ce ba zafi, ka daina tsoro, babu abin da zai same ka." Gyaɗa mai kai Khalil ya yi, Baba ya wuce ya fita aka shiga da shi cikin mashin ɗin, gabansa na faɗuwa, memories na rashin lafiyan shi na dawo mai fresh a rai. The most traumatic experience na rayuwar shi. Sosai Baba ke kaɗa ƙafafun shi yana jira likita ya fito. Kusan 30 minutes ya gaji. Daga shi har Salman, sai kawai ya tashi yana buɗe ƙofa. Daidai Khalil na fitowa daga mashin ɗin. Haba, sai amai, salati Baba ya saki. "Inna lillahi, likita, me ya same shi yake amai?" Yayi wajen nurses na tara abun amai. Khalil ya shiga ciki. Dakta ya ce, "It's normal, mashin ɗin na sa mutane feeling nauseated da sauransu." Baba ya dafa Khalil da ke amai sosai, gashi babu wani abu a cikin sama. Idanun Baba suka yi ja, ruwa aka kawo ya karɓa ya bashi ya kuskure bakinsa. Kawai ya kama Baba yana ɗaura kanshi a jikinsa yana nishi da ƙyar da ƙyar. Shi kuma yana mai sannu gwanin ban tausayi. Sai da ya ɗan huta sannan aka tafi da su wani waje, abubuwa daban-daban ake masa har wajajen 4. Khalil ya ce, "Baba, ƙarfe nawa?" Ya ce 4 ta yi. Ya ce, "Zan koma gida." Baba ya ce, "Sauran test ɗaya haka likita ya ce." Murya can ƙasa ya ce, "Gobe zan dawo na yi, yau birthday Hauwa, na riga na yi making arrangement." Cike da masifa Baba ya ce, "Baka da lafiya ta birthday kake? Test ɗin da za a maka laifi bai fi zagayowar shekarun Hauwan ba." Idanu ya limshe, murya can ƙasa ya ce, "Nothing can be more important than matana, ka ji Baba?" Baki Baba ya sake yana kallon Khalil da ke ciwo sosai, ya ma rasa me zai ce. Dakta ya shigo, Khalil ya ce, "I want to go home, I will come tomorrow for the last test." Daktan zai yi magana but ya san halin Khalil, hakan ya sa ya ce, "Okay, but akwai magungunan da zaka sha kaɗan ka sami ƙarfi da kuzari." Gyaɗa mai kai ya ciccire mai komi, Salman ya kawo bayan shi ya karɓa. Baba da kanshi ya taya shi saka rigan, wando ne zai dai ya juya Salman ya taya shi sawa. Dakta ya bashi magani ya sha, suka riƙe shi suka fita har mota. Baba ma ya taya shi ya zauna. Kwanciya Khalil yayi ya sa kanshi a cinyan Baba. Shi kuma yana shafa mai kai. Cikin duka surukan shi babu wanda yake da wannan bond da shi kamar Ibrahim. Ibrahim ya ɗauke sa kamar mahaifinsa ba suruki ba. Shi ma haka yake jin Ibrahim. Har gidan Baba suka sauke Baba. Baba ya ce, "Gobe asuba a asibitin za ta min. Likita ya faɗa min duk abin da kake yi, kana guduwa ni da kai ne. Ka huta ka ji, ka ci abinci kuma. Ka ce Hauwa ta maka shayi da kayan ƙamshi. Kar ku fita don Allah, ko menene zaki ku yi a gida. Ka ji ni, baka da lafiya. Salman, kar ka bari ya je wani waje." Gyaɗa Baba kai yayi. Haka ma Salman. Baba ya ƙara shafa fuskan shi cike da so da kuma damuwa ya ce, "Allah ya baka lafiya, ka yi ƙoƙari ka sanar da matarka da iyayenka." Hannun Baba Khalil ya kama da ke kan fuskan shi ya murmushi ya ce, "Okay Baba." Sakin shi Baba ya rufe musu ƙofar suka tafi yana motan bye. Har gida suka kai motan, da ya ga babu kawai ya gane har lokacin Hauwa bata dawo ba. Parking suka yi ya fito, thank God ba kowa a gidan cause mom daman ta ce yau za ta fita tare da Nur, suna da event. Flat ɗinsu ya shiga, Salman ya kai shi har ɗakin shi. Wanka ya fito ya shirya da ƙyar yayi kyau sosai, sai ƙamshi yake zuba. Ya ciro wasu abubuwa daga wani expensive bag ya kai ɗakin ta. 6 daidai na yamma Hauwa ta shigo gidan, ta wuce ta parking mota. Wucewa flat ɗinsu ta yi. Ta buɗe ƙofa ta shiga ciki. Khalil ta gani zaune a falo yana sanye da yadi mai shegen kyau. Riga milk jumper da wando, yayi bala'in kyau yana zuba ƙamshi. Suna haɗa ido ta ɗauke kai ta shigo ta maida ƙofar ta rufe. Ta wuce shi za ta yi stairs ba tare da ta yi mai magana ba balle ta kalle shi ya ce, "Hauwa." Cak ta tsaya yanda ya kira ta har cikin ranta ta ji muryarsa. Gaɓoɓin jikinta na amsawa amma bata amsa ba kuma ta juyo ba. Yana gyara voice ɗin shi dan bai so ta gane wani abu game da shi ya ce, "Change and come down, we are going out." Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "I'm not going anywhere with you." Sai kuma ta juyo, zuciya na ɗiban ta ta dawo gaban kujerar da yake zaune ta tsaya tare da buɗe jakan hannunta. Duk yana kallon ta, envelope na coat ta ciro ta ajiye kan hannun kujerar da yake kai. Ya bi sammacin da kallo, ta juya ta wuce ta fara hawa stairs. Kaman bai san me ta yi ba ya ce, "Hurry up Moonshine, I kept something on your bed, shi zaki saka."
Juyawa ta yi cike da faɗa kamar wata zakanya ta ce, "Na ce ba inda zani da kai, so I also I'm not gonna wear anything from you." Kallonta ya shi ma cikin ido ya ce, "Baba ke neman mu, wajen shi za mu. The clothes shi ya aiko da su, plus this one I'm wearing." Cakawa ta tsaya tana kallon shi. Karanta ya kai wajen baba, sai kuma ta juya za ta wuce ya ce, "After Maghrib." Ɗakinta ta wuce, tana shiga ta ga wani mahaukacin designer abaya sabo fil a jikin hanger, irin wanda take gani a IG na 20 million ɗin nan. Black, ga duwatsu, ya Allah, kaman kalashi a bayan, sai ga wani takalmi ɗan heel na Dior pink, sai wani Bottega hand purse pink. Ya Allah, sun yi kyau. Note ta gani, da sauri ta kalli handwriting ɗin Khalil ne. Hannu ta sa ta ɗauka, ya ce, "Can you please do makeup? Ban so baba ya san we are fighting." Ajiye note ɗin ta yi da sauri, sai kawai ta faɗa bayi. To idan baba bai san suna faɗa ba, me yasa yake neman su? Da wani kuɗi ya sai musu kayan nan? Ba ta so a san sun yi faɗa, za a hana ta shigar da karan kotu. Wanka ta ta fito ta zauna kawai ta fara makeup, gabanta na faɗuwa. Foundation ta shafa da hoda, ta yi carving eyebrows nata, ta sa concealer, ta yi highlighting. Yau pink lipstick ta sa saboda takalmi da jakan. Ta tashi ta yi sallah, sannan ta wuce ta saka inner, ta fito ta sa abayan. Tunda take bata taɓa saka abaya ɗaya da ya mata kyau kamar wannan ba. Heel ta sa ta wani irin kyau kamar aljana. Ta ɗauki purse ɗin kamar balarabiya tana fesa turaruka. Kallon kanta ta yi, kyan ya ma yi yawa, kamar ta je ta goge makeup ɗin. Daidai an yi knocking tare da buɗe ƙofa. Cak numfashinsa ya tsaya saboda yadda ta yi kyau. Ɗauke kanta ta yi from kallon shi saboda ya mata kyau da yawa a idanu. Hakan ya sa shi ma iya daidaita kanshi ya ce, "Let's go." Ya juya ya yi gaba, ita ma ta fito. Gashi ta iya tafiya da heel. Tun daga stairs take kallon tsammacin da ta bashi da ke inda ta ajiye. Daga gani ko taɓawa bai yi ba. Ƙofa ya buɗe mata, ya juyo yana kallon ta, yana jiran ta zo. Tana zuwa ta fita, kamshin da take ya wani shaƙa ya biyo ta a baya. Ta ga wata sabuwar Maybach pink. Jiran buɗe mata yayi, ta zo ta shiga ba tare da ta kalle shi ba, shi ma ya shiga ciki ya zauna. Aka rufe musu ƙofa aka ja motar. Kamshin da take da kamshin da yake sun haɗu sun gauraya motar. Khalil a hankali yake kai hannun shi zuwa nata da ke kan kujeran gaban shi, har faɗuwa yake, but he just wanna touch her ko kaɗan ne. Tun safe bai riƙe ta ba. Even if it's just for a moment, he wants to touch her. Hannun shi ya ɗaura saman nata. Ta juyo ta kalle shi, suka haɗa idanu, ta mai wani kallon fitinan bala'i, ta fusge hannu. Dan ajiyan zuciya ya sauke, ya koma ya jingina da bango. Gaban wani babban teaching hospital ya ga sun yi parking. Already sai ta ga ma'aikatan Khalil da su bodyguards duk tsaye wajen, kamar an san da zuwansu. Ga CMAC na abincin na asibitin da wata HOD da couples of doctors and matrons. Bude musu aka yi, ya sako ya kalle ta ya ce, "Come." A ɗan tsorace ta ce, "Wani abu ya faru da baba ne?" Girgiza mata kai ya ce, "No." Sakowa ta yi suka fara tafiya, looking elegantly cute together, sai kawai ya riƙe mata hannu. Akwai mutane kuma kallon sa ake, ga ma'aikatansa, hakan yasa bata karɓa hannun ba. CMAC ɗin ya ƙaraso da sauri yana ba ma Khalil hannu ya ce, "Welcome, sir and ma." Gyara musu kai suka babba ma Khalil hannu. Sauran likitocin kafin CMAC ya yi gaba suka shiga cikin asibitin. Gaban wani newly built abi renovated ICU ta ga sun yi. Khalil na riƙe da hannunta, sai kawai aka bata tray da scissors aka jama'a ma taruwa a wajen har da patient. CMAC ya ce, "Ma, please." Khalil ya saki hannunta da idanu ya ce mata ta buɗe, ta buɗe. Looking confused ta ɗauki scissors da ake bata ta yanke ribbon ɗin. Aka shiga sabon ward ɗin da gadaje daban-daban ke ciki, ga machines, devices har chairs, komi sabbi da laptops da desktop. An rubuta "Renovated by Hawa" in some space haka. Ana gama shigowa kawai CMAC ya ce, "A dakata, akwai statement da ake faɗi, honor who honors you." Sai kawai ya fara tafi yana kallon Hawa da Khalil ya ce, "Happy birthday to you." Haba, kowa ya ɗauki waƙan ana kallon Hawa ana clapping, aka ce, "Happy birthday dear Mrs. Hawa, happy birthday to you." Da sauri Hawa ta kalli Khalil da ke mata murmushi sosai, shi ma yana clapping yana waƙan tare da su for a moment. Hawa was confused, sai kuma da sauri ta fito wayanta daga wallet ta taɓa tana kallon today's date. No wonder ta ga banks ɗinta sun mata message, but bata duba ba. Today is her birthday. Daidai lokacin suka ce, "Happy birthday, Mrs. Ibrahim Khalil." Hip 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 hooray, aka ce hooray. CMAC ya karɓi flowers da aka kawo mai ya ce, "Ma, thank you for what you did to our hospital. Thank you for the donation. We'll never forget this. Komi na ɗakin nan is embedded da name ɗinki. Duk wanda ya zo ɗakin nan kina da ladansa. There's no better way to celebrate birthday than this, ma. Thank you, ma'am, and thank you, sir. Our entire hospital is saying what?" Jama'a aka ce, "Thank you, Mrs. Hawa." Sauran doctors suka yi shouting, "Once again, happy birthday, ma." Aka yi tafi. Hawa ta shiru tana kallon sa da ke mata murmushi sosai, shi ma yana clapping yana kallon ta with so much admiration and love. Zuciyarta kawai ta ji ya tsumu, tana jin goosebumps a jikinta. Sai kawai Khalil ya kama hannunta suka je O&G ward, ɓangaren female surgical. Ma'aikatan Khalil su Salman na shigowa da envelopes da yawa masu ƙiba da wasu manya-manyan bags na goodies.
Ya karɓi envelopes ɗin, ya kama hannunta ya saka a ciki. Murya can ciki ya ce, "Share, it's your birthday." Khalil ya kalli mutanen ward ɗin da duk suka miƙe an ga goodies, ya ce, "It's my wife birthday. Ya Allah, zo ka ji yadda ake ma Hauwa addu'a." Suka shiga raba abubuwan bed by bed. Wata mata da ta buɗe envelope ɗinta ta ga kuɗin da ke ciki, kawai sai ta zo ta yi kneeling gaban Hauwa, ta rungume tana kuka. Security Khalil za su dakatar da ita, Hauwa ta hana. A hankali ta duka ta ce, "Mama, ya isa, daina kukan, menene?" Matan ta ce, "Kin ga 'yata? Raping ɗinta aka yi, ciki ya ƙi fita, haihuwa ya zo, operation, bamu da ko sisi. Da karo karo muka iya biya kuɗin aikin nan. Abinci sai dai 'yan nan ward ɗin su san mana. Wannan kuɗi ji nake kamar kin bani duniya da lahira, Hajiya. Allah ya barki da mijinki, Allah ya baku yara masu tausayi da imani." 'Yan ward suka ce amin. Ta ce, "Na gode, na gode yallaɓai, na gode, na gode." Yarinyar ita ma tana ƙoƙarin sakowa daga gado, Hauwa ta kama ta ta ce, "No, kar ki tashi." Yarinyar ta ce, "Na gode anty, kin ji, kin taimake ni ni da mamana." Kuka Hauwa ta ji ya zo mata, idanunta suka ja, yarinyar is so small. Khalil ya zo kusa da ita, ganin tana shirin kuka, bai so ta yi kuka, ya ce, "Do you want to help them?" Gyaɗa mai kai ta yi a hankali, a nutse ya ce, "Okay, we will sponsor her treatment and help them financially a gida." Gyaɗa mai kai ta yi, ya riƙe ta suka yi komai suka wuce ward uku, suka je sun sha addu'a, sannan suka wuce mota suka tafi. Wani fancy restaurant suka je da babu kowa a ciki, kamar yayi reserving gabaki ɗaya, an gyara an yi decoration na love, kuma ba haske sosai wajen. Wani kujera ya je ya ja mata yana kallon ta cike da so. Wani iri ƙirjin Hauwa ke yi. No one has ever done abubuwan da Khalil yake mata. Har samarin da ta yi, babu wanda ma ya taɓa attempting ɗin wannan. All of them behave da ita kamar they are doing her a favor na cewa ma suna son ta. Kamar kar ta zo ta tsaya tana kallon Khalil da ke kallon ta, amma sai ta zo ta zauna. Daidai an kunna wani kalan wuta, wajen yayi mahaukacin kyau, sai ga ma'aikatan sun taho riƙe da cake da aka kunna fireworks masu kyau a jiki, an yi playing waƙan happy birthday, aka zo aka ajiye a gabanta. Ma'aikatan na waƙa tare da Khalil yana mata murmushi sosai. Tana kallon shi ko ƙyafta idanu ba ta yi. He should be angry. They had a serious fight this morning. Ba ta gida tun safe. Ta kawo mai letter daga court seeking for divorce, but he is celebrating her birthday with her, smiling from cheek to cheek, yana mata kallon that screams "I love you." What's going on? What's wrong with him? Why is she feeling kaman tana nadaman kai shi court? Why is she feeling kaman bata kyauta ba? Why is she feeling bad all of a sudden? Tun shekaran jiya yake ce mata kar ta yi girki, they are going on a date. From the look of things, ya daɗe yana planning duka wannan. No one has ever celebrated her like this. This is the best birthday of her entire life. Cikin very beautiful voice Khalil yana kallon ta right in the eye ya ce, "Happy birthday, Hauwa'u." Hawaye Hauwa ta ji sun shiga tsatso mata daga idanu, ta ɗauke kai ta bayan hannunta tana share idanunta. Shi ko da yake kallon ta ya ce, "Make a wish and blow a candle." Juyowa ta yi ta sake kallon Khalil da idanu jajaye, zuciyarta na wani iri, sai kuma ta kalli candle ɗin kafin ta yi blowing nashi. Khalil ya yi clapping hands ɗin shi ya ce, "Yeah." Kallon shi ta yi ta sake, the way he is smiling, looking happy, ko birthday nashi sai haka. "Taste your cake, Shiny." Shiru ta yi jin ya kira ta da sabon suna Shiny. Moonshine ɗin ne shine yake komawa Shiny yanzu. Wukan ta ɗauka ta yi cutting cake ɗin a plate, ta ɗauki spoon ta saka a ciki, sai kuma ta kalli Khalil da ke kallon ta, still smiling. Kawai haka nan ta ji no, he deserves to eat the cake before her. Ta ɗauki plate ɗin ta miƙa mai ba tare da ta yi magana ba. Shiru yayi yana kallon ta yadda ta miƙo mai cake ɗin. Ya tashi daga kan kujera ya taho dab da ita ya tsaya, sai kuma ya sa hannu ya karɓi plate ɗin. Ya sa spoon ɗin ya gutsiri cake ɗin ya kai bakinta. Tana kallon ƙwayan idanun shi ma haka, he's so selfless, he's still making it about her, it's her birthday. Lumshe mata idanu yayi ya buɗe su, cikin muryar da ke kashe mata jiki ya ce, "Happy 30th birthday, my Kulu, I love you." Wannan karan haka hannayen hawayen ya cika idanunta tam, sai kyalli suke tana kallon shi. Cikin muryar so ya ce, "I love you so much, Hauwa." Lumshe idanu ta yi, kawai hawayen suka gangaro ƙasa. Ya ce, "May Allah bless you new age. May Allah bless you. May Allah grant all your heart desires. May you be always happy, my baby. I love you. I will always love you and I will never stop loving you. Ina son ki sosai, Hauwa." Buɗe idanu ta yi ta kalle shi, shi ma yana kallon ta. Sun hawaye sun ciko mata ido. She feel like hugging him. Cike da wasa ya kai hannun shi kan fuskanta ya ce, "Baki san birthday girls ba sa kuka ba, eat your cake." A hankali ta buɗe bakinta ya sa mata cake ɗin a cikin bakin. Ya sake murmushi, sai kawai ya gutsiri cake ɗin shi ma kaɗan. Bai son cake, haka nan ya kai bakin shi ya ce, "It's yummy." Ya ajiye plate ɗin a gabanta, aka shiga kawo musu appetizer ya zauna. Can sai main course kafin dessert. Hauwa bini-bini tana kallon sa da ke cin abinci, duk da ba sosai ba, tun aman da ya yi ɗazu cikin shi is tight. Aka sa musu very soft song. Tana ta kallon shi ko zai yi rawa, but bai yi ba. Everything was cozy and just perfect. It looks like a dream. What a romantic birthday celebration, duk da suna faɗa. Sai around 11 suka fito daga wajen cake ɗinta.
Cake ɗinta kaɗai ya sa aka yi packaging ɗin shi ya karɓar mata suka fito aka buɗe musu bayan mota ta shiga. Shi ma ya shigo haka nan ta ji she is feeling kaman ya sake holding hannunta. Yanzu ba za ta fusge ba. Ta ɗaura hannun kan seat belt har suka kai gida ko attempting riƙe ta bai yi ba kaman ba Khalil ba.